To yan uwa, lokacin azumi lokaci ne na neman Allah, kuma na neman kusanci da Allah, na neman ƙara kusanci da manzo Allah. Aikin mu, abin takamar mu shine istighfar, hailala, salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk matsayin da kake nema, wallahi da wannan zaka je shi. Saboda haka akwai istighfari da ake yi wadda insha Allah a falalatta aka ce idan ka karanta ta so uku, to kamar ka zama kamar yau ne mahaifiyarka ta haife ka. Idan kana azumi ka karanta ta so uku, to a yadda istighfarin take, ana karanta ana cewa Allahumma inni astaghfiruka min kulli zunubin wal asam, Allahumma inni astaghfiruka min kulli zunubin wal asam, Allahumma inni astaghfiruka min kulli zunubin wal asam. Ana karanta ta. To ga nan an ce guda uku. Kun ga yan uwa, mu kuma da muke da ɗimbin zunubai sai mu ta yi ba iyaka, sai ka ɗau wani adadi mai nauyi kai ta yi. Sannan akwai salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ne na neman falala, me za ka nema? Ka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai salatin da muka bayar a baya, shine a salatin da Sayyidina Ali karamallahu wajahahu ya bayar, ya yi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tarihin yana da tsawo da na zubo shi. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune ne a mazauninsa mai albarka. A taƙaice, sahabbai sai suka zauna suna irin ɗan takara, kowa ya wa annabi salati, wani ya masa salati ya sifanta shi da kyansa, wani ya masa salati ya sifanta shi da kyan tsayuwarsa, wani ya mai ga kowa dai. Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu yana gida. Bayan duk sun gama suna zaune, sai Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu ya taso, sai ya zo wannan fada mai albarka ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa, manzo Allah yana zaune, sai ya ce, ya sallama, ya gaisuwa ga manzo Allah. Bayan ya gaida manzo Allah sai ya ce Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi ma wulida misluhu fil wujudi wa lam yulad misluhu qaddu. Yana faɗa sai manzo Allah ya sunkuyar da kai ƙasa. Aka ga fuskan manzo Allah tana canjawa, kamar yadda mai Nurul Anwari fi haqiqati Muhammad Rasulullahi ya faɗa. Dukkan da ya wuce da fuskar manzo Allah, idan fuskar manzo Allah ta canja, to kyan da zai zo na gaba ya fi kyan da ya wuce. Wallahi kyawu ya ringa canjawa kawai. Sabai guri ya daune mai shiru. Manzo Allah ya sunkuyar da kai can, sai manzo Allah sai tashi tsaye, sai ya shiga gida. Saboda ladabin sahabbai ba su san manzo Allah ya miƙe ba. Manzo Allah ya shiga gida can, sai manzo Allah ya fito. Yana fitowa ya ce, ya yi sallama. Sahabbai sannan suka san manzo Allah ya fita ya shigo. Bayan haka sai ya ce ya Aliyu. Ya ce ya Rasulullahi, fansar ruhi na gare ka ya Rasulullahi. Ya ce Aliyu, wa ya sanar da kai wannan salatin? Sai ya ce ya Rasulullahi, kai baka mantuwa. Sai ya ce ka ce in kai ne birnin ilimi, to ni kuma ni ne ƙofa ilimi. Ya Rasulullahi, ai daga kai na sha. Manzo Allah ya ce sadaqata ya Aliyu, ya gazgata shi. To tun daga nan wannan salatin malamai mutafanninai mujahidai sai suka yi ƙoƙari, sai suka fitar da shi, aka buɗe falalarsa, aka yi ta buɗe sai da aka fito da falalarsa. Falalar salatin, in dai ka yi wannan salatin a uslubin da aka ce, a yadda aka ce, wallahi wallahi abin da yake yaƙini shi ake rantsewa. Sai kai tajalli da manzon Allah, domin an yi ya zama izina ga 'yan uwa masoya gaba ɗaya. In dai shehi ya ba da wannan salatin, to wallahi sai an yi bushara. Da ya ga ya ba da shi jiya, yau ba a yi bushara ba akan cewa wani ya ga manzon Allah. Kuma a al'ada ta shehu yana ganin, saboda yana ya san hadarin zamani, in ka ce na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a daren jiya, sai ya ce to tsaya nutsu, a ya ka gan shi? Ya ce ma shi ne shi. Wallahi sai shehu ya fahimci cewa shi ka gani tukunna, sannan a ce alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan mu kuma da muke zaune tare da shi a zawiyar, sai ya ce to a taru, yau wani ya mana bushara mun ba da salatin annabi ya gani, a zauna a yi salatin annabi don ƙara faranta wa ruhin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka muke taruwa a ɗibi adadi mai nauyi a yi kamar yadda aka saba. To saboda haka yan uwa, salatin annabi, wannan salatin gashi shi na ƙara tajdidi. Idan za ka yi salatin, to ko ka ɗauke shi ko ka ɗau salatul fatihi. Salatul fatihi akwai sirrin take da shi Wanda sirrin Salatul Fati yana zuwa in ya zo a ƙarshe, a tsakiyarsa akwai in ka zo Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa, sai ka maimaita ta so uku ko so bakwai. To duk abin da baka da shi sai Allah ya sare maka in kai tawassuli da wannan sirrin Salatul Fatih ka yi shi. Sannan kuma haka kurin baka da wata buƙata sai kake alfatihi lima ughliqa, to duk wata ƙofa ta lahira Allah zai buɗe maka ƙofa uku a lahira, zai buɗe maka ƙofa ɗaya a duniya, wadda in aka buɗe maka ta wannan ƙofa wannan ta lahira da za a haska ma ka game aka buɗe maka, wallahi sai ka roƙi Allah ya dawwamar da kai kawai, kai ka ajiye komai sai wannan salati. Saboda haka yan uwa, Salatul Fati ma yana da falala. Sai hailala. Hailala daman ita wannan kowa ya sani mawankin zuciya ce. Abin da muke fata kawai Allah ya wanke mana zuciyar mu, mu sadu da shi lafiya, shine mu zama da'iman cikin aikin Allah, aikin manza Allah, shine hailala. La ilaha illallah idan ka faɗe ta sau ɗaya, to wani hadisi ma cewa akai man qala la ilaha illallah kawai da kalal janna, aljanna zaka shiga kawai, babu wani abu da zai maka waigi in ka ce la ilaha illallahu. To yan uwa, aljanna ce direct. To in ka ɗauke ta kana la ilaha illallah, in Allah ya so ya da cikin alfarman manzo Allah, kana daga cikin wa'inda Allah yake yi wa rahama a cikin wannan wata in ta zama aikin ka ce. Yan uwa, a riƙe wannan shine sirrin azumi. Sannan akwai abubuwa da yawa da malamai suka ba mu, amma wannan ka riƙe shi umda tun daga farkon watan har zuwa ƙarshen watan. Kamar mu misali, gashi mun fara da shimfiɗa ma tun watan shekaran jiya, an rarraba salatai, ana haɗa miliyoyi, wasu mabiliyoyi haka ake haɗa. Sai kuma Allah ya da an sauke azumi lafiya, to Shehu sai ya shirya walima. Ana shirya walima a fito don faranta wa ruhin manzo Allah, a yi shi a cikin wannan sallah, a yi zagaye, a yi a can, a yi a can, a yi a can. Saboda haka yan uwa, wannan shine kaɗan daga cikin goro wato da aka bayar daga bakina ni Sharif Saminu Ahalan, khalifa ga Maulana Sheikh Malam Ubala Yahaya Adakawa radiyallahu ta'ala anhu. Wata wani fannin wasu suka ce sakatare. Ƙwarai da gaske muna fatan abin da muka faɗa Allah na kuskure Allah ka yafe mana, abin da muka faɗa na daidai Ubangiji Allah ba daga mu ba ne, daga kai ne, kuma daga ni'imar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, masoyinka, habibinka. Sannan muna ƙara addu'a ga wannan gidan TV mai albarka, ya Allah ka tumbatsa arzikin su dan alfarmar wannan wata da zai zo. Ubangiji, dan sirrin Alkur'ani da ka saukar a cikin wannan wata da zai shigo, Ubangiji Allah ka haskaka su. Shi mai gidan muɗabbaƙin gidan, Ubangiji wato Alhaji Abba, Malam Abba kamar yadda suke faɗa, Ubangiji Allah ka kai shi Madina. Allah fatansa kullum Allah ka yarje man zuwa shabbakin manzan Allah. To Allah ka yarje da mu da shi gaba ɗaya duk mu je mu ziyarci manzan Allah. Ubangiji ka yi mana alfarma, Allah ka dafa mana, Allah ka gaji da dukkan wani abin da zai gaji da lamarinsa. Ubangiji Allah ka faɗaɗa masa nemansa, Allah ka ƙara buɗe ƙwaƙwalwarsa yadda yake ba addini gudunmawa. To Ubangiji shi ma Allah ka dafa masa duniya da lahira, ahalinsa Allah ka tsare masa su, ma'aikatansa Allah ka ƙara musu ƙwarin gwiwa. Wannan channel nasa Ubangiji Allah ka ƙara ɗaukaka shi, Allah ka sa wannan channel ta zama ita ce silar ziyararsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ka dafa masa. Sai mu addu'a sha Allahu, kuma sai Allah ya kai mu insha Allahu bisa gare kuma mun fara kawo muku tafsiri zuwa kuma sha Allahu in an wayi azumi kuma sai mu a sallah kenan insha Allah, sai kuma mu dora da ci gaban karatunmu na Mukhtasar al-Akhdari, Allah ya yarda. Allahumma ya da'imal baqa'i, ya wasi al-ata'i, ya rafi as-sama'i, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi ma wulida misluhu fil wujudi wa lam yulad misluhu qattu bijahika sallallahu alayka wa alihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، يا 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 الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد.